Mu je ko? Sai ce wala taniya fi zikiri, kar ku yi sakaci wajen zikiri na. Izhab ila fir'auna innahu tagha. Ku tafi wajen fir'auna ko izhab ko izhaba kai haka ne, haka damirin musanna ne. Izhaba ila fir'auna innahu me wato ainihin tagha. Ku tafi wajen fir'auna kai da ɗan uwanka. Wato lalle fir'auna yayi almutakabbiranci, ya nuna cewa yafi ƙarfin kowa. Faqula lahu, mu je zuwa faqula lahu.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Ubangiji ta'ala yake cewa faqula lahu qawlan layyinan. Idan kun je wajen fir'auna kai da ɗan uwanka Annabi Haruna, ku ce ku karan ku faɗi mashi magana mai taushi. Ma'ana ku yi amfani da hikima wajen yi masa wa'azi. Faqula lahu qawlan layyinan. Ku yi masa magana mai taushi la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ko la'alla a yi sa'a wannan magana mai taushi ta hikima ya sa ya ji tsoron Allah, ya ja baya daga abin da yake wanda yake ba daidai ba, ko ya tsoraci Ubangiji ya ja baya daga irin abin da yake yi wanda ba daidai ba. To kun ji abin da Allah ya faɗa masa, ma'ana a gaya mashi magana mai taushi. Da wannan ne malamai suke cewa idan za a muƙabalanci shugabanni ta fuskar nasiha, ana so a riƙa amfani da tausasan lafuza. Shugaban ƙasa ne, gwamna ne, ba daidai ba ne malami ya fi social media ko a ga ƙasar ɗin shi yana yawo yana Allah ya tsine ma gwamna kaza, Allah ya la'anci gwamna kaza, Allah ya la'anci shugaban ƙasa, Allah ya la'anci wane. To ba yadda za a yi, shi wanan nan da kake Allah ya la'ance shi fa yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da kowa da kowa, zai iya taka ka, zai iya murƙushe ka. To kenan me waɗanda ya fi ƙarfin ka aka ce kamar da shi wa wasa? Sai ka yi amfani da lafuza masu taushi ko shugabannin sa yi tunani, ko da ke shugabanni yanzu ma ba su fiye gane wani yare ba in ba irin wannan yaren ba. An fahimta? Wasu sun fi so a fito a yi ta dammare su yauwa. To a lokacin ne sai su tsorata. Amma lokacin da ake dan Allah ku bari, dan Allah ku ji tausayin talaka, dan Allah ku sassauta musu, wani lokacin yake ƙara haiba, yake ƙara harzikewa. To wani kam in ya ga an bi ta kanshi an mai tatas, to daga nan ne kuma wani kuma zai ga ya ja baya. Ma'ana kowa da irin yaren da yake karɓansa. Ala ayi hal, amma Allah yana gaya mana cewa in shugabanni za a nasiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha faɗa a cikin hadisi cewa idan kana da nasihar da za ka yi mai shugaba, ka kama hannunsa ko keɓe ka gaya masa cewa Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Ba daidai ba ne ka hau mambari kai ta caccakan shugaba, kana tsine masa, kana Allah ya la'ance ka, ba daidai ba ne. Illa iyaka in shugaba ya kulle ƙofar da za a isa zuwa wajensa, kuma wannan mataki kuma da za a ɗauka a faɗa duniya ta san cewa ya kulle ƙofar. Da akwai shugabannin da sukan kulle ƙofa ba za ka je ka gansu ba. An fahimta? Yanzu kamar Najeriya, bakin ciki da yawa da hassada da kuma ƙiyayya da ka a so talaka su ji daɗi. A da shugaban ƙasa duk bayan wata 3 yakan sa a gayyato malamai su zo su mishi nasiha. Duk bayan wata 3 zai sa a gayyato manya-manyan malaman da ke ƙasar nan su zo fadan gwamnati, su zo Aso Rock, a zo a zauna, a zo a yi nasiha, a faɗa masa damuwan talaka, tun da malaman nan su suka fi kusa da talakawan nan. To tun da wa'annan fadawan kan san an ce ba a mugun sarki sai mugun bafade, tun da suka fahimci cewa akwai matsala fa, su fa hajar su je za a kulle. To sai aka daina gayyato malaman. In ma ka matsa za ka je, to idan ka zo ofishin sakatare sai ce kana son ganin shugaban ƙasa ne, in ka ce me kake so ka ce mishi, sai ka faɗa. Idan ka faɗa, idan suka gabe masa sai su ce to mu za mu tsara maka abin da za ka faɗa mashi, kuma kar ka ƙara saboda harafin abin da ba gaya maka. Yadda muka rubuta maka na rubuta maka haka haka za ka je ka gaya mashi. To wannan sai ya kori malamai da yawa ba sa son zuwa fadan shugaban ƙasa, sai aka ƙyale su. Aka baka isa ba ne yanzu ka je, kuma ma idan ka je, idan har suka baka gaje so ɗaya suka ga ka saba ma abin da ka faɗa, to kafin ka dawo sai sun ɓata ka a wajen shugaban ƙasan, ta yadda in ka zo ba zai buƙaci mayaganka ba. An ce wani ne sai ya ce a bari ko ya je sai wani lokaci. Haka suke yi, haka suke yi. To ala ayi hal, Wannan shine abin da yake faruwa in dai shugaba ya buɗe ƙofa, wato game da yi masa nasiha, idan an je a yi masa magana mai taushi, a yi masa magana cikin hikima, an fahimta? To yanzu kuma ba a tsira ba, ko ka je wajen shugaban ƙasa wani zai ce rabon ka kaje kwasowa, ya ce to ina rabonmu? Allah ya ji kan mahaifinmu, lokacin da 'Yar Ado bai da lafiya, to ya je Asoro ka je masa addu'a, aka nuno shi a NTA yana ma 'Yar Adua addu'a. A'a, yana dawowa gari kai aka ce malam ka kwaso, ka zo ka ba mu rabonmu. Wato kowa dole ya ga ka kaje can, ko ba a ba ko sisi ba, ka kwaso ne. To wannan yana daga cikin kuma abin da ya ƙara koran malamai, ba sa son haɗuwa da wato ainihin shugabannin, saboda duk wanda aka ga kaje to an san ka an baka ne, ko ba a baka ba an baka ne, baka isa ba an baka ne. To ala hayi hal, ina ji kamar shekara 2 ne ko 1 ne ya wuce, mu ma mun taba zuwa. Shi limamin Bila, limamin da ke jansa sallah a Bila, ya bani takardar gayyata cewa in je nima. Da muka je, matan shugaban kasa ta zo, aka yi jawabai, aka yi nasihu. Wai fito wanda za mu yi kawai, jama'an gari suka ce to ai mu ma mun kwaso, mu zo mu ba su nasu rabon. Kuma wallahi da na je, sisi ba abin da ya haɗa ni da su, sisi ₦5 wannan ba wanda ya bani. Haka da muka je muka fito, haka muka je muka fito. Yadda muka shiga ana dai ƙarya, mun ci naman kaji, amma dai saura labarin dai. Eh to wannan kashi ne wani ya ce to ba abin da ka samu, to na ci naman kaji da furo da sauran abubuwa. Amma kam abin da ya shafi kuɗi, sisi cikin su ba wanda ya ɗauka ya ce malam gashi ka hau mota. Ha kawai bala. To wannan da yana daga ciki. To tun da na ga irin wannan, na ce to wallahi ba abin da zai sake sa a gayyace ni irin wannan tafiya in je. So na fahimci yadda mutane suke ɗaukan abin. To ala ayi hal, Allah ta'ala ka shiryar da mu. To nan sai ce idan kun je ku faɗa masa magana mai taushi, la Allahu ya tazakkar aw yaksha. Ko qala rabbana, sai su Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce ya Ubangijinmu, inna nakhafu an yafruta alaina aw ya daga aw an ya daga. Ko Annabi Musa da Haruna suka ce ma ubangijinsu, ya ubangijin, muna tsoro fa kar mu je a wannan lokacin garin kiran shi mai imani ya daina abin da yake yi mana gaggawan yi mana ukuba ta fuskan ƙetare iyaka ya kashe mu. In ji wa? In ji Annabi Musa da Haruna suke gaya mana, muna tsoro ya Ubangiji, Fir'auna fa mugu ne, muna tsoro kan mu jefa ya mana faf ɗaya. Sai Allah ya ba su ansa, qala la takhafa, Allah ya ce masa kar ku ji tsoro, inni ma akuma asma'u wa ara, ina tare da ku kuma ina gani ina jin abin da kuke cewa, da haka ba zan bari ya wulaƙanta ku ba. Sai Allah ya ce
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Inna
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Ubangiji ta'ala yake cewa fa'atiyahu, ku je masa, faƙula, ku ce masa, inna rasula rabbika, kai Fir'auna, mu ne fa manzannin Ubangijinka, 'yan saƙon Ubangijinka ne mu. Rabbika, ma'ana a nan an yi takasisin ambatan da lafazin rabbika, saboda ana an kasance da annahu li'ilamihi annahu marbubun wa abdun mamlukun lillahi, saboda a tabbatar ma Fir'auna cewa shi fa bawan Allah ne, bai kai matsayin yayi da'awar shi Allah ba ne. Suna so su tabbatar masa, su kore masa, domin ai daman matsalan akan wannan ne, cewa shi Allah ne. Sannan kuma ga abin da yake Banu Isra'ila ya ga Yahuda har gobe, duk da kasancewa yanzu zaki ga Yahuda har gobe ba sa son Fir'auna, har gobe Yahudawa suna la'antar Fir'auna saboda kasancewa irin kisan kiyashin da ya makakanninsu, dan su Banu Isra'ila ne a wannan lokacin, shi kuma Bakibɗe ne, asali ma bakin fata ne, dan Afirka ne. Wani ya ce dama Fir'auna a Afirka yake, lalle ka ba ashe muna gidan boss ne. Wani ya ce ba na Kano ne. Amma yanzu Allah na kira ta gawan Fir'auna, gawan Fir'auna. Akwai saɓani kan wannan gawar da ake magana. Shi gawar da ake magana a Misra, kamar yadda kwanan nan sun fito da gawar, Sun yi mata biki, sun canza abubuwa da sauransu da wajaje aka ce da sauran gawawakin sarakuna. Amma wasu malamai suna cewa fa wannan gawa ba asalin gawan Fir'auna ba ne. Kawai dai duk wanda ya zama ya yi mulki irin ya yi mulki, kamar a ce ya yi mulki a wannan lokaci, to ana kiransa Fir'aun. Ba wai Fir'aunan suna ne ta mugunta ba, a'a, Fir'auna sunan masarautar ne. An fahimta? Sunan Masar, duk wanda ya zama mulki sai a ce Fir'aun. An fahimta? Kamar a ce duk wanda ta zo ofishin first lady sai a ce first lady. An fahimta ai? Saboda sunan kujeran kenan. An gane? Honorable His Excellency, duk wanda ya zo sai a ce His Excellency. To sunan kujeran ne. To shi ma wannan Fir'aun din, malamai suka ce sunan masarauta ne. Duk wanda ya mulki sai a ce mishi Fir'aun, Fir'aun. An fahimta? To sai ya zamanto cewa wasu malamai suna cewa wannan gawar, abin da yasa suka ce ba gawan asalin gawan Fir'auna ba ne ake ta ajiyewa, inda gawan Fir'auna ne Yahuda ba za su bar shi ba, ba za su bar shi ba, za su yi gunduwa gunduwa da ita saboda bakin cikin abin da ya mawa ya mai kakanninsu. An fahimta? To shi Baƙibɗe ne kuma yana yankin Afirka ne, baƙaƙen fata. To ala ayi hal, shi ne ya musu wannan yankan kuɓewa, ya musu danniya da zalunci, tunda ya bautar da su, ya bautar da matansu, ya kashe kuma samarinsu. To idan muka duba da ya ce musu ku je fa'arsil fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa'arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'azzibuhum, ka turo mana, ka saken mana bani Isra'ila, kar ka azabtar da su. Dama akan matsalan azabtar da bani Isra'ila ne. Kar ka dora musu wahala, kar ka dora musu fitina. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, mun zo maka da mu'jizozi daga Ubangijinka. Kun ga suna ta maimaita rabbika rabbika saboda ya aminta cewa shi din bawa ne. Rabbika wassalamu ala man ittaba al-huda, ko aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriyar Allah. An fahimta? Malaman tafsir suka ce ai ma'ana lam yaqsud bihi tahiyya li'annahu laysa ibtida'i al-khitab wa inma qasada bihi salam min azabillahi wa saqdihi. Ba suna nufin gaisuwa ba ne, a'a, suna nufin gaisuwa ne. Abinda suke nufi sallama ce daga azabar Allah da fushinsa akan wanda yake bin shiriyansa. Sai sa wa salamu ala man ittaba al-huda. Sai ce inna qad uhiya ilaina, nan ka karanta inna qad uhiya ilaina, suka ce lalle an mana wahayi ya kai Fir'auna, annal azaba, cewa azaba fa ta tabbata alaman kazzaba wata walla, ga wanda ya karyata Allah kuma ya juya baya game da imanin da ake kiransa akai. To me ya ce? Wani amsa Fir'auna ya ba su?
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى.
Ubangiji ya ce, sai Fir'auna ya ba su ansa da ke cewa to ku da kuka zo kuna mun wannan wa'azi, qala faman rabbukuma ya Musa? Wai waye ubangijin nan naku da kuke cewa wai shi rabbika rabbika rabbika, Ubangiji waye shi? Faman rabbukuma ya Musa, waye wannan ubangijin naku ya kai Musa? Wai bai yadda ma shi ubangijin sa ba ne. Yana cewa waye faman rabbukuma, ku biyun nan da kuka zo kuke ce man Allah ya aiko ku, shi Allah waye shi? Yake gaya musu. Sai Annabi Musa sai ya bashi amsa ko qala rabbuna, sai ya ce ubangijinmu shine allazi a'ada kulli shay'in khalqahu summa hada. Ubangiji shine wanda ya daidaita, wato shine wanda ya daidaita kowane halitta, ya bashi haƙƙinsa na daidaituwansa, summa hada, sannan kuma wato ainihin shiryar. Idan muka duba a nan, malaman tafsiri suka ce ma'ana shine wanda ya daidaita ma kowane halitta halittansa, shine ma'ana ya daidaita idanka daidai yadda ya kamata ba kuskure. Inda aka sa ido ne ya fi dacewa da wajen, inda aka sa hanci ne ya fi dacewa, inda aka sa kunne ne ya fi dacewa. Wato yana gaya ma Fir'auna ai Allah shi ya wannan, ya gaya mashi in ba Allah ba ne to waye? An fahimta? Yanzu da za a kaddara a ce ki yanzu ki kunnen ki bai yi a gefe ba, ɗauko shi a kawo shi goshi, kunnen ki ya dawo goshi, to ina ga ya zaki zama kenan. Hikima Allah kawai sai ya hanci haka yana kallon ƙasa, da Allah ya hanci ki sama yake kallo, to da an samu matsala. Da idan ana ruwa baki sake fito ba ko kuwa sai yi baki a nan, sai ya kunne can gefe, ya yi ido gashi nan, Da an Allah ya so da he miki ido a goshinki, sai mu ga ya za a yi. A akwai wani sarki, wato wasu malamai suka kawo laƙisa a babu cewa idan mutane suka sifanta da wani abubuwa na daban, to duk wanda bai sifanta da irin wannan ba sai su daga ganin aibu ne wannan ga wanda bai sifanta da irin wannan ba. Wato sarkin yana da ya samu matsala ne. To wani abu ne ya faru sai ya samu yankewan hanci, hancinsa sai ya yanke. Kun ga yanzu tun da hanci ya yanke akwai matsala. Sarki hancin shi ya yanke, sai ya zamanto hanci ya rage tsayi, kuma ga ta tayi wani iri, kai ko hanci ya yanke ai kaga ba labari. Shikenan sai fadawa da mutanen gari in sun ga sarki kawai kowa sai haka ta kirkace a dariya, sai ta dariya. Sarki da ya lura cewa wato fadawa shi suke ba dariya saboda hancinsa, ya ce to duk kun shiga uku. Da aka kowa a yanke mishi hancinsa daidai da irin da sarki. Kuma ya ce dole ne, kana so kowa ka so sai ya yi, dan ne ka za a yi sai a yanke ya zama irin da sarki. Sai ya zamanto aka bi kowa aka daddatse mishi hanci, kowa ce ke zama wa. To kaga yanzu ba wanda zai ba wani dariya. Sannan sai ya zama al'adar garin, duk yaron da aka haifa sai an gutule mai hanci, duk yaron da aka haifa an gutule mai hanci. To sai aka yi kowa sai ya zama al'adar garin. To duk wanda ya shigo da hanci ba guntulalle ba sai su kama mai dariya cewa ga aibi ya bayyana. Su yanzu wannan guntulallen hancin ba aibi ba ne. Duk wanda ya shigo da abin da ba guntulallen hanci ba daidai sai su ce wanda abin aibi ne, sai su ta dariya. An bayyana. To ala ayi hal a nan yana gaya musu cewa ai Ubangiji shi ya daidaita wannan, ya daidaita ido ga ido yadda yake, ga hanci yadda Allah ya yi shi, ga kunne kun bai daidai. An fahimta? Sannan haka nan dabbobi su ma haka Allah ya tsara musu. Inda Allah ya ɗauko kare, ya ɗauko hancin kare ya sa ma, ya ɗauko kunnen kura ya sa ma kare, ba zai yi kyau ba. Ko kuma ya ɗauko wato ainihin hancin mai sunan shi, giwa ya sa ma kare, ai abu ba zai yi kyau ba. Duka sai Allah ya daidaita ma kowa halittan shi. Duk wanda kika ga halittan yayi daidai da shi. Haka nan mace in kika kalle ta halittan ta yayi daidai da ita, haka nan namiji halittan shi yayi daidai da shi. An fahimta? Mahaukata ne daga cikin mahaukata wanda suke tunanin ita tana mace, ita ce tana so ta koma namiji. Haukan ne yanzu yayi yawa. Kun san mentalitin ƙara ƙaruwa yake. Sai ga namiji shi kuma yanzu ƙoƙari yake ya koma mace. An fahimta? Har akwai wanda suke zuwa su canza halittansu, suna ganin cewa sun ci gyaran Allah cikin halittansa, su shi ya kamata a ce ya zama mace ne aka yi shi namiji. Ita kuma tana ganin yanzu nan ma Najeriya ko na ce mishi ko Bobrisky ne. Wai yanzu shi ma yanzu ya mai da halittarsa halittar mata. Akwai jaridar da ta bugo labari wai namijin, wato an samu namijin da ya mai da kanshi mace da macen da ta mai da kanta namiji suka haɗu suka yi aure. Suka haɗu suka yi aure. To shi ne yake ce masa ubangijin ko shi ne wanda ya ba ma kowane halitta dacewarsa da tsarinsa, ya dace da tsarinsa, sun mahada sannan ya shiryar. Kala fa ma balul qurunul ula. Sai Fir'auna ya ci gaba da tambayan Annabi Musa, bai Musa ba, bai Musa abin da amsar da suka bashi ba. Sai ya ci gaba tambayan Annabi Musa, qala fa ma balil qurunul ula. Annabi Musa, ya halin alƙarnonin da suka wuce a baya kafin mu zo? An Fir'auna yake gaya ma Annabi Musa, ya labarin su, ba sun mutu ba, ya ba a tada su ba, kana ce mana za a tashi kiyama. Ina alƙaryoyin da suka mutu suka rididdige, ina labarin su, ya ba a tada su ba? Shine Annabi Musa ya bashi ansa ya ce qala ilmuha inda rabbi, ilimin ko wannan yana wajen Ubangiji na, fi kitaba, a cikin littafi, ya riga ya rubuta cikin Lauhul Mahfuz, la yadullu rabbi wa la yansa, Ubangiji na baya kuskure kuma baya mantuwa game da abin da ya tsara. Sai Allah ya ce
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Kulu.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ubangiji ta'ala yake cewa, sai Adam Musa ya ci gaba da bashi ansan cewa allazi ja'ala lakum al-arda mahada, ubangijin nan namu shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfidaddiya, ga ka kana kanta, ai ba ƙarya ba ne. Sannan wa salaka lakum fiha subula, sannan ya sanya muku hanyoyi a cikin ƙasan domin ku biya bukatunku. Akwai hanyar Sokoto, akwai hanyar Kano, akwai hanyar Zaria, duka aka fitar muku da wa'innan hanyoyin domin duk ku samu hanyar ku samu bukatunku. Wa anzala minas sama'i ma'a, sannan Allah ya sauko da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi azwajan, tare da wannan ruwan muka fitar da nau'i na kayan tsirrai, min nabatin shatta, daga wato nau'i na wato ainihin kayan tsirrai daban-daban daban-daban daban. Da ruwa ɗaya Allah yake fitar da wake, ya fitar da masara, ya fitar da shinkafa, ya fitar da gwaiba, ya fitar da komai da komai da wannan ruwan guda ɗaya. Allah ya ce Ubangiji na shine wannan. Musa ya ce Ubangiji na shi ke yin wannan. Sai Allah ya ce fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, sai ce kulu war'au an'amakum, ku ci wato daga wa'innan ayi wato ainihin daɗaɗan kayan itatuwa da Allah ya fitar da shi ta hanyar ruwa. Sannan war'au an'amakum, Allah ya ba ku dama ku yi kiwon dabbobinku, ga ciyayi sun fito haka dabbobi za su riƙa bi suna ci. Duk waye wannan? Fir'auna bai Musa ba, ya san Allah ne, dan ya san ba shi yayi ba. Inda fi zalika la ayatin li ulil nuha, wannan yana daga cikin ayoyi ga ma'abota hankali su gane cewa wannan alama ce da yake nuna samuwar Allah. Wannan alama ce bayyananna, a sauko da ruwa daga sama, kuma ta sauko ta jika ƙasa ta fitar da tsirrai, tsirran kuma kala-kala, nau'i nau'i. Duka waye ke yin wannan? Ubangiji shi ke yin wannan. Sai Allah ya ce min ha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, kuma ciki za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga ciki za mu fitar da ku a wani lokaci na daban. Wannan aya tana nuna mana cewa lalle alama ce da yake nuna samuwar Allah, halittar mu da Allah ya daga ƙasa, asalin mu daga yumɓu ne. Kamar yadda tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah zai halicci Annabi Adam, tunda dama asalin halittar mu daga wa? Daga Annabi Adam ne. Lokacin da Allah zai halicci Annabi Adam, aka ce an tura mala'ika Jibrilu ya ɗebo ƙasan da yumɓun da za a halicci Annabi Adam da shi. An ce zuwan da zai ɗebo yumɓun, sai yumɓun ta masa tsawa, ta ce a'udhu billahi minka, ta yi masa tsawa. Sai mala'ika Jibrilu sai juya sai koma ya ce fa ƙasa ta mashi tsawa ta hana ɗibanta. Sai Allah ya ce to mala'ika Mika'il ya tafi ya je ya ɗebo. Shi ma mala'ika Mika'il ya tafi zai je ya ɗebo ƙasan da za a halicci Annabi Adam da ita. Ƙasar ta mashi tsawa ta ce a'udhu billahi minka. Sai ya koma ya juyo ya ce ƙasa fa ta yi tsawa ta hana ni ɗibanta. Sai aka ce to wani mala'ika za a tura? Aka ce to a tura mala'ikan mutuwa, shi ne zai iya ɗebo ta. Shi kuma mala'ikan mutuwa yana zuwa sai ta mashi tsawa, shi ma ya mata tsawa, ta ce a'udhu billahi minka, ya ce a'udhu billahi minka, ya ɗebo ta ya tafi da ita. Ya ce ba zan saba dokar Allah ba. Da sai sa mala'ikan mutuwa ba abun wasa ba ne, an fahimta? Ba abun wasa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ga lokacin da ya mai iraji ya ga wani mala'ika ko dariya baya yi. Sauran mala'ikun in ya je gaisa da su sai ga suna dariya, suna haba haba, ana barka da zuwa, barka da zuwa. A shi ko da ya ga wannan mala'ika ya gan shi haka sun gaisa amma ya ga ɓata rai, ya ce kuma wanda ko shi ko ba. A ga ana mala'ikan mutuwa ne, tunda Allah ya halicce shi bai taba dariya ba, bai taba dariya ba. A ba zai dariya ba, bai taba dariya ba. Tunda Allah ya halicce shi bai taba dariya ba. Eh, an fahimta? Sannan da aka zo halittan ɗan adam, tunda Allah ya ce min ha khalaqnakum, daga ciki muka halicce ku, an ce da ya tashi ɗebo ƙasan shi mala'ikan mutuwa ya ɗebo nau'i nau'i na yumɓu ne, baƙi, fari, gashi nan da suna wankan tarwada, waye mai taushi, mai ƙarfi, da ya ɗebo su ya yamutsa. To shi sa za ki ga a cikin mu akwai baƙaƙe, akwai farare, akwai mai bulu-bulu, akwai mai wankan tarwada. Duka daga menene? Daga wannan ƙasan nan. Sannan daga cikinmu akwai mai kaushin hali, akwai mai sauƙin hali, daga ƙasar ne. Ma'ana akwai ƙasar da in kin je tonanta zaki ji tana da ƙarfin bala'i. Malaman tafsiri suka ce nau'in ƙasar nau'in halayyanmu. Wani in kika taɓa zaki ji tubus tubus, kina cakawa yana limewa.
Wani kuma sai an buga an yi zuba, halin wani kenan. Wani kuma halin shi yana da taushin hali, wani yana mugun hali, wani kuma sai an buga an buga sannan zai yadda. An fahimta? To yanayin mu haka, yanayin halin ƙasa, yanayin mu, saboda daga ƙasar aka halicce mu, dole halin mu ya zama irin wa yanayin mu ya zama irin ƙasan da kalan namu. Tunda ƙasan in kin za ki ga wata jajajaja da idan da kasancewa akwai mata masu makeup fa, wanda daga bala'i sai ta koma ja, da bala'i wata sai ta koma ja. Sai ga wasu sun sa face mask wala kana duba face mask ɗin ka cire sai ga makeup da duk ya bata face mask ɗin saboda yawan shi. To ala ayi hal, wannan duka yana daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Yaji yana ƙara. Allah ya tsara wajen halitta mu, sai ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikin maza mu fitar da ku, ma'ana idan mun mutu yanzu, tunda daman asali da ƙasa aka halice mu, in mun mutu ciki za a mayar da mu. Sannan idan an mayar da mu ciki za mu koma ƙasar kamar yadda muke a da. Sannan daga lokaci na daban kuma Allah ya sake dawo da mu domin a tayar da mu a yi mana hisabi. Ina fata an fahimta. An ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi rasuwa, ya zo ya tsaya kan kabari ana binne gawar annabi, ya ɗebo dunkulan ƙasa haka ya watsa a kabarin, ya ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ma'ana malamai duk da akwai matsala a hadisin farko, amma akwai hadisin da ya fita da sanadi mai kyau cewa yana daga cikin sunnar annabi idan za a binne mamaci yana ɗaukan dunkulan ƙasa ya watsa, ya ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah yana fitar da ku a lokaci na daban. To a wannan lokacin ne sai kamar yadda muka faɗa a jiya cewa Allah yakan zai sa a yi ruwa, daga nan mutane su fito daga kaburburansu. Aka ce farkon wanda kabari zai fara tsagewa ya fito shine wa? Wane ne? Eh? Waye kabari zai fara tsagewa ya fito da shi? Tunda kabari zai tsage, in ji manzon Allah, wanda zai fara fitowa shine wa? Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine wanda kabari zai fara tsage mashi ya fito, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sauran bayi su biyo baya. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum bi taratan ukhra. Sai Allah ya ce
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Caza.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad arainahu ayatina kullaha. Mun nuna wa fir'auna dukkan ayoyinmu, amma zai taurin kai. Duk wani ayan da ya kamata ya imani su sallama su mika wuya, Allah ya ce duka mun nuna musu. Fakazzaba wa aba, ya ƙaryata ya juya baya. Aka ce wata aya ce, shine ayar da Allah yake cewa fa arsalna alaihim tufana wal jarada ko wadda fadi'a wal qummala ayatan mufassalatin. Allah ya ce mun turo musu wato ainihin tufan, ruwa. Wani irin ruwa? Ruwan jini. Wato ainihin fa arsalna alaihim tufana wal wadda fadi'a wal qummala ko ayatu mufassala, na ga aya haka take. Wato Allah ya sa sama ta ringa musu ruwan jini, duk inda ruwa zai zubo in suka tona su ga jini, tekunan su jini. Allah ya jeho musu wannan bala'in. Aka ce ba Allah ba zai janye ba sai sun zo sun yi alkawari, sun ce sun tuba, sun janye daga barnar da suke yi. Da suka ga bala'i ya yi bala'i, ruwa duk inda ruwa ke jini, duk inda aka je teku jini, ruwan da mutum zai sha ya ga jini. Sai suka dawo wajen Annabi Musa suka ce masa wallahi in har ka roki Allah ya yaye mana wannan musibar, wallahi za mu yi imani, za mu bi ka. Wala nursilannaka bani Isra'ila, za mu sakan maka banu Isra'ila su zo su bi ka. Annan Musa ya daga hannu ya ce Allah a yaye musu, sun tuba. Shikenan kawai dare guda Allah ya yaye ruwan jini, ruwa ya koma fresh.
Suka ci gaba da harkokinsu. Annan Musa ya ce ina alkawarin? Suka ce an ki, ba za a yi ba. Wadda fadiya, Allah ya sake tura musu ibtila'i ta biyu, kwaɗi. Kwaɗi ko in kina kwance a gado sai ki kwaɗi sama da 300 akan gadon. In kika buɗe tukunya kwaɗi. A'a, ko ina kwaɗo. Ki ji suna kwa kwa ko ina kwa kwa ana ihu. In kin zo kin debo riga za ki zuba, za ki sa a jiki ki kwaɗi za su yi ta tsalle suna fitowa. Ko ina kwaɗi. Randar ruwa kwaɗi. Tukunyan abinci kwaɗi, akwatu kwaɗi, ko ina kwaɗi. Duk inda suka je kwaɗi ne a garin. Cikin ɗaki ka ba magana ba, ko ina ne ta ƙarƙashin gado kwaɗi, ina ne kan gado kwaɗi. Bala'i fa yayi bala'i. Suka sake koma wajen Annabi Musa suka ce wallahi mun rantse maka da Allah wannan shine na ƙarshe. Ka roƙi Ubangiji ya janye, bai yana janyewa za mu yi imani. Ya ce kun tabbata? Suka ce mun tabbata. Ya ce Allah a janye. Shikenan kawai dare guda aka nemi kwaɗi aka rasa. Annabi Musa ya ce ina alƙawari? Suka ce an ƙi. Sai ga aya wata jarabawan ta sake zuwa, fari. Allah sai turo fari a garin. Kullum in kin ga mutum fafafaf yana fiffe, yana kore su. In ka shiga ɗaki fari, in ka fito in za ka yi magana ɗan uwanka fara na shiga bakinka. Ba ka so ba ka buɗe baki. Sai dai a yi ta kurbaye ko maganan kurbaye, ana haka ana haka an rufe baki saboda ba so fara ya shiga. Duk inda aka je fari, kowa na kakkaɓewa, kowa da riga a nansa ana kakkaɓewa. Fari ina ne, fari ne, ko ina fari ya baibaye su. Fara ba kwari ba, fara suna bin su. Nan ma suka ji jiki, suka ce a sake komawa. Suka ce to mun dawo ne, ka san dai halin mu ne, ya haƙuri. Ka roƙi Ubangiji ya yi mana, wallahi za mu bi ka. Shi kuma sarki haƙuri ya ce to shikenan, in aka ɗauke wannan za ku bi ni? Suka ce eh. Ya ce ya Ubangiji a ɗauke. Allah sai ya ɗauke. Dare ɗaya aka nemi fari aka rasa. Ya ce to ina alƙawari? Suka ce an ƙi a yi ɗin. A'a, wal ummala, Allah sai turo kwarkwata. Kowa kwarkwata, namiji kwarkwata, mace kwarkwata, babba kwarkwata, yaro kwarkwata, da yadda ke kowa kwarkwashi kansa yake kwaf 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 kwaf. Bala'i yayi yawa. Allah ya ce ayatun mufassalat, ayoyi ne ga su arraba muka dinga aiko musu. Duk waɗannan ayoyin sai da Allah ya aika su duka suka ce ba za su yi imani ba. Mufassalat, suka ƙi imani. Shi ma wannan nan ba aka zo aka janye, suka ƙi imani. Allah ya ce duk mun nuna musu waɗannan ayoyi kakaf, fakazzaba wa aba, fir'auna ya kekeshe, ya murje kasa, ya ƙi yadda, ya ce ba zai imani ba, ba zai dawo ya janye daga abin da yake ba. Fakazzaba wa ba qalu qala ajitana, sai fir'auna ya gaya ma Annabi Musa, qala ajitana litukhrijana min ardina bi sihrika ya Musa. Yanzu kai Musa ka zo ne ka zo ka fitar da mu da min ardina, ka fitar da mu daga wannan ƙasar tamu ta haihuwa, ka fitar da mu da sihirinka ya kai Musa. Ashe sihiri kake ta mana? Wato wannan abin da suka gaira ta faruwa sun ce sihiri yake musu. Don ka san mutumin da yake harka gari yake kowa ba irin ta yake yi. In mutum na laifi yana ganin kamar ba shi kaɗai ke ba, kai ba yi kake yi. To yanzu suna zargin annan Musa da sihiri. Yanzu ka zo ne ka fitar da mu da ƙarfi da yaji, ka yi amfani da sihiri ka fitar da mu daga ƙasar nan. Faj'al fa'ati falana'tiyannaka bi sihrin mislihi. To in sihiri ne kake takawa da shi kai Musa, to za mu zo maka da misalin abin da ka zo man da shi. Mu ma ai masa hirtar ne, sai mu buga mu gani. Suka gaya mawa annan Musa, yanzu ana so za a shiga filin daga kenan, za a kara tsakanin mu'jiza da me da sihiri. Falana'tiyannaka mislihi, za mu zo maka da kwatankwacin irin sihirin da ka zo mana da shi. Faj'al bainana wa bainaka mau'ida, ka sa mana lokaci kawai. Faj'al me bainana wa bainaka mau'idan, ka sanya mana lokaci, la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa, lokacin da ba za mu saba ba, kai ba za ka saba mana alƙawari ba, kuma ba za a canza waje ba, ya zama wajen da aka sa nan za a yi. Ka zo mu buga da sihirinka da namu. Shikenan sai Annabi Musa ya ce me?
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم.
Ranar ado kenan, ranar kowa za ki ga ya ado, an fito ana celebrating. Ya ce to ranar nake so mu sa wannan lokaci mu buga ni da kai. Qala maw'idukum yawmuz zinati wa ayyuhu sharrun nasu duha. Ranar da za mutane za a zo a tara su da rana kuma ba da daddare ba, muna so kowa ya halatta. Ya zaɓi ranar idi ne saboda duk jama'an gari su zo, saboda in aka zaɓi ranar da ba ranar ba, kowa yana busy, wancan yana gona, wancan yana wajen aiki, za a iya samun wani bai zo ba. Amma ranar idi an ma yi hutu, kowa ta taho. Yasa duk aka kira masihirtan kasan gaba ɗaya. Ya ce ba wani masihirci da za a yake nan face sai ya zo da irin nau'insa na sihiri, a zo a taron ma'annan Musa a gama da shi, a kunyatar da shi gaban mutane. Da jama'a kai da hu summa ata. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu, wailakum, kai Fir'auna, kai canku, ina gaya muku kai canku, wailakum la taftaru ala Allahi kaziba, kai canku, kar ku yi saba ma Allah ta fuskan kirkiran masa ƙarya, ku jefa ma Allah ku ci gaskiya ne. Fa yushitakum bi azab, yana gargaɗin su ne kafin ranar ta zo. Ta haka Allah zai hallaka ku da azabarsa. Wa qad khaba man iftara, hakika wanda ya kirkiri ƙarya dangana ma Allah ya tabe, ya yi hasara, yake gaya musu. A'a, yana faɗin wannan maganan, fatanaza'u, ka karanta.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى. فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا. وقد أفلح اليوم من استعلى.
Ubangiji ta'ala yake cewa fatanaza'u amrahum, suna jin abin da Fir'auna ya faɗa, abin da Annabi Musa ya faɗa musu cewa fa su ji tsoron Allah, kar su yadda fa a fara wannan abin, don kar su jingina ma Allah ƙarya kuma a zo Allah ya hallaka su. Suna jin haka, fatanaza'u amrahum, sai suka koma suna dan jayayya haka, suna dan saɓani. Wasu suke cewa anya mutumin nan ba gaskiya yake faɗin mana ba kuwa? Wasu suka cewa dalla masu hirci ne. Sai suka dan yi saɓani haka, amma suka dinga ɓoye, anya wannan ba gaskiya yake faɗa ba kuwa? Wa asarru najwa, sai suka dinga ɓoye zancen, amma sun san abin da ya faɗa ya bayyana gaskiya ne, amma sai suka riƙa ɓoye ma sauran mutane kar a gane. An fahimta? Wa asarru najwa, qalu, sai suka ce in hazani la sahirani. Suka gaya ma jama'an su, kun ga wayannan mutanen guda biyu, annan Musa da Haruna, wallahi masihirta ne, yurida ne, suna so ne an yukhrijakum min ardikum bi sihrima, suna so ne su kore ku daga ƙasan ku, suna wato hure wa mutane kunne, so suke su kore ku daga ƙasan ku, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, sannan su tafi da addinin ku na gaskiya, su kawo muku addinin da ba na gaskiya ba. Anan sai Allah ya ce in haza wato fa ajma'u kaidakum summa atu saffa. Anan sai Annabi Musa ya ce musu ku je ku tattaro duk kaidan ku, duk abin da kuke tunanin kun shirya, kar ku rage ko ɗaya, ku taho ku zo ku sahu ku same ni. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. To rauni ranan da wanda yayi wato ainihin wato ya samu rabo zai yi galaba akan waɗanda su ba za su samu rabo ba, su ne su Fir'auna a wannan lokacin. Domin a nan Fir'auna ya ce qala li fir'auna a inna lana la ajran. Wannan su kuma a masihirtan da Fir'auna ya wato fa ajmi'u kaidakum summa atu saffa. Sai nan shi Fir'auna yake ce ku tattaro kaidan ku, ku zo ku yi sahu. Fa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Anan su kuma masihirtan sai suka gaya ma Fir'auna cewa idan muka ci galaba akan Annabi Musa, wani alƙawari ka mana a matsayinka na shugaban ƙasa? Sai wato Fir'auna yake cewa wato ainihin suka ce qalu li fir'auna a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Qala na'am wa innakum lamina al-muqarrabina. Yace in kun yi galaba a kansa to za a ba ku ministoci ma, za ku zama manya a cikin gwamnati na. Abin da ya gaya musu kenan. To daga nan ne sai suka ce qalu ya Musa, na'am.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Sai suka ce masa qalu ya Musa, ana gamawa sai aka ce to yanzu a zo, to ranar Idi yayi, ranar da za a zo a fara, ranar da za a zo a fara wato ainihin bugawa yayi. Suka ce qalu ya Musa, ya kai annan Musa, imma an tulqiya, tsakanin mu da kai, ko ka fara jefa abin da kake so ka jefa domin mu ga wanda nashi za ta buge wani, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko kuma mu yanzu mu zamanto mu ne wanda za mu fara jefa. Tsakanin mu da kaiwa zai fara? Ka zaba, tsakanin mu da kaiwa zai fara? Sai ce me? Qala bal alqu. Sai annan Musa ya ce musu ku fara ku, ina jira ku fara jefawa, sannan ni ma sai in je honawa. Shikenan fiye suna jefawa, fa iza hibaluhum, dama sun zo da sanduna a hannunsu, an gane, fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihim min sihrihim annaha tas'a. To sai suka zo suka jefa wato ainihin sandunansu a wannan lokacin. To sai ki ga sandunan suna motsi, suna jefawa, sai sandunan suka koma suna motsi kaman macijiya ne ke tafiya haka. Ma'ana su ma sai da suka sihirce sandan nasu, suka mayar da sandan kamar macizai. Suna jefa sandan sai ki ga sandan ta juya ta koma kamar macijiya. Yukhayyalu ilai, ma'ana sun yi kamar fa'ida, daman sihiri fa'ida ne, tunda ya ce yukhayyalu min, yukhayyalu ilaihim min sihirihim, wanda yake canza, ma'ana yake yin wato bayan sun jefa, wanda yake rufe, yake masa kamar fa'ida haka, ilaihim min sihirin, zuwa gare su daga sihirinsu, annaha tas'a, kamar tana tafiya. Ma'ana ba tafiyar take ba, amma sihirin ne yasa suke gani, yake gani shi annan Musa yake ganin kaman sandan tana tafiya. To daga nan annan Musa da ya ga haka, fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annan Musa sai ya dan tsorata haka, tsoro irin na ɗabi'a, da ya ga irin abin da suka yi na sihiri, sai ya dan jarras haka a ransa, annaha tas'a. Sai kulna, sai Allah ya muka ce masa la takhaf. Anan ne sai aka daure zuciyan annan Musa, aka ce kar ya ji tsoro. Kulna la takhaf, kakka ji tsoro, innaka antal a'la, lalle kai ne yau maɗaukaki, zaka yi nasara a kansu. Sai Allah ya ce masa wa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke hannun damanka. To sandan ka kenan, wannan sandan da take zama maciji, kuma ba sun jefa tasu ba, to shi ma zai jefa tashi. Fa alqi ma fi yaminika, ka jefa abin da ke damanka, talqafu ma sana'u, talqafu ma sana'u, za ta ringa haɗiɗiye abin da su suka jefa, ma'ana macijiyarka za ta haɗiye nasu. Inna ma sana'u kai da sahirin, ai abin da suka yi ke kira ce koyi ta sihiri, ba wai gaskiya ba ne. Wala yuflihu sahiru haythu atas, duk masihirici ba zai iya yin nasara ba duk inda ya biyo, yau Allah ya fi karfinsa. Annabi Musa yana jefawa, shikenan ko sai macijiyar shi ta haɗiye dukkan macizan da su suka jefa gaba ɗaya, ta kanan da su ta gama da su. Ana yin haka, fa ulqiyas saharatu.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم؟ إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
A nan bayan sun jefa sun ga tasu ta rushe, ta Annabi Musa, Annabi Musa ya yi nasara kenan. Tunda yanzu dama an riga an shirya sihirin, kuma ta ƙarshe aka shirya, ba su da wani, tunda kowa da ya kure, ya kura shirinsa, kuma duk kure shirinsa da suka yi sai da Annabi Musa ya kure su.
Wayannan masihirta suna ganin wannan abu ya faru, fa ulqiya saharatu sujjadan, kawai sai suka faɗa suka yi sujuda. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Sun ga abin ban mamaki, sai suka ce mun yi imanin da ubangijin Annabi Haruna da Musa. To yanzu kin ga Fir'auna ya ji kunya kenan, duk da wanda ya tattaro ɗin nan gafi gaba ɗaya yanzu ma su ma sun ce sun miƙa wuya. To yanzu ya za a yi? Sai Fir'auna ya ce musu qala amantu lahu qabla an amana bikum, an wato azana lakum. Wato sai fara borin kunya. Kin san an ce tabarman kunya, a wato borin kunya ko me ake cewa ne da Hausa? Eh, to hen tabarman kunya da hauka ake nade ta. Ku ya haƙuri, Hausan ya makale. Tabarman kunya da hauka ake nade ta. To sai ya ce musu a qala amantu lahu qabla an azana lakum, kun faɗi kun masa sujuda, ya ba ku bari na muku izini ba, kun yi imani da shi ba tare da kun bari na muku izini ba. Ya kunyata kenan. To sai ya ce fala uqaddi anna aydiyakum, innahu lakabirukum. Yo to na ma gano, na gano dama shine dama ke koya muku sirri, kun hada baki ne dama. Innahu lakabirukum kum allazi allamakum sihir, dama shine yake koya muku sihiri, hada baki kuka yi. Iya kun to wallahi sai na yanke hannayenku ko wa arjulakum da kafafuwanku min khilafin ta saɓani, wala usallibannakum fi jiz'in nakhli, sannan zan gicciye ku a jikin itaciyar dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa, sannan ku sani ya kuma seta tsakanin mu din da wato ainihin shi annabi ubangijin Annabi Musa waye yafi azaba kuma azabar tafi wanzuwa. Ma'ana nan ya hukunta shin shi annabi su wayannan mutanen da aka ce za a wato ainihin gicciye su ta saɓani. Ba cajin ne? Ba zo da cazan ba? Malama barki cazan da gida? A zai na fa zai cazan na gida. Za a tunanin a zo da shi tunanin. An fahimta? Ai ana jin murya na ko? To abin tambaya nan, shin Fir'auna ya samu daman yi musu wannan azabar ko bai samu dama ba? Malaman tarihi suka ce bai samu dama ba, Allah ya tsiratar da su. Ala ayi hal, abin da nake so kafin matsa gaba a cikin wannan ayar, ayar tana nuna yadda masu sihiri ke aikinsu na sihiri. To dama sihiri yana da nau'i kala-kala. Wannan sihiru takhyil ake kiransa. Abinda su suka yi ma'anar Musa sihiri na rafa ido. Wato sihirin takhyil shi yadda ake yin sa shine idan an ma mutum sihirin zai riƙa ganin abu haka yana motsi ko wani abu haka yana matsawa ba tare da ya ga mai motsa shi ba, ko abubuwa na motsi ko wani abu haka ko alamun gittawan wani abu. To alama ne na sihiru takhyili. Ko kuma mace idan aka tashi yi mata sihirin ko kuma a sifanta mata mai gidanta ko wani nata a sifar da yake mafi munin sifa. Akwai matan da ake musu sihirin takhyil, a misali a mace ko irin jinnul ashq wanda yake auren su ko wanda ake turo musu ko kuma ake yi musu sihiru takhyil, shine duk manemin da ya zo neman ta ba zai riƙa ganin suranta a matsayin sura mai kyau ba, wani sura na daban mafi munin sura zai riƙa gani. To wannan shine sihiru takhyil. Akwai mata da yawa da suke fama da irin wannan sihiru takhyil din, ko kuma jinnul ashqi. Wani kuma ba sihiri ba ne, jinnul ashqi ne ya aure ta. Idan jinnul ashqi ya aure ta, to a daidai wannan lokaci to sai a samu matsala ta fuskan in suka yi ƙarfi a jikinta, ma'ana suka ɗauki tsawon lokaci suna jikinta ba yi magani ba, to za a kai matakin da za su hana kowane namiji ya aure ta. Matakin da suke ɗauka, duk namijin da ya ce zai aure ta, ko dai na farko idan ya aure ta ko in ya zo neman aurenta tun kafin ya aure ta, za su riƙa canza halittanta a idan shi. Idan ya zo ba zai sake dawowa ba. Duk wanda ya zo in ya zo sau ɗaya ba zai sake dawowa ba. Wasu kuma sukan ɗauki mataki na ƙarshe ne, shine duk namijin da ya aure ta za su kashe shi. To sai ga duk namijin da ta aura sai ya mutu, duk namijin da ta aura sai ya mutu. To wannan mutuwar da yake su ne ke amfani da damar da suke da shi wajen wato ainihin kashe shi. Sannan nau'i nau'i na sihiri da kuke gani, kamar yadda anan Allah ya kawo shi yake cewa la yuflihu sahiru aisu ata. Malamai masana wanda suka san harkar sosai suka ce akwai nau'i na sihiri har guda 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 huɗu, wanda na sha kawowa ina ga a wajajen karatu. Nau'i na sihiri guda huɗu, akwai wanda sai ake kiransa ma'i, akwai turabi, Akwai hawa'i, sannan akwai nari. Kun ga nau'i nawa kenan? Nau'i huɗu. Akwai ma'i, turabi, hawa'i, sannan me? Sannan me? Nari, sannan sai nari. Ma'i suna yin shi da ruwa ne, hawa'i suna yin shi da iska, sannan turabi suna yin shi da turbaya, ƙasa kenan, sannan nari suna yin shi da wuta. Yadda su suke yin sihirin ma'i ɗin, idan suna so su yi ma wani sihiri, ko wani ya je ya kai wa kokan wani, ko ta kai koken wani tana so a yi masa sihiri, ko shi yana so a yi ma wani sihiri, to a daidai wannan lokacin sai su duba su gani. Kafin su yi sihirin sai sun yi wani bincike kan wanda za a yi ma sihirin. Binciken da za su yi duka guda ɗaya ne. Shi wanda za a ma sihirin sai a tambaya ya sunansa. To idan an faɗi sunansa, idan ma'i ne ake so a masa, sai a duba a cikin sunan nashi akwai mimun. Idan akwai mimun, kin ga ma'un kenan ko? Ya zama ma'i kenan. Sannan sai a duba sunan mahaifiyarsa. Ba za a duba sunan mahaifinsa ba, ba za a duba sunan mahaifinsa ba, sai sunan wa? Mahaifiyarsa. Idan a sunan mahaifiyarsa akwai mimun, to shikenan an samu abin da ake buƙata. To idan an yi sihirin, to abin da za su yi da shi sihirin, to za a nemi tsohuwar rijiya mai ruwa, ko kuma a samu teku.
Line in.
An fahimta? Ko a samu teku a daidai wannan lokaci ne sai a wato ainihin wannan sihiri sai a saka shi a cikin ruwa. To wannan shine sihiru ma'i da suke yi. To sai wannan sihiri ya kama wanda ake buƙata ya kama shi. An fahimta? Idan kuma turabi ne, wato ta ƙasa kenan, za a duba sunan mutumin akwai ta'un. Idan akwai ta'un, to an samu na farko. Sannan sai a duba sunan mahaifiyarsa akwai ta'un. An fahimta? To sai a zo idan an ƙulla sihirin, sai a zo a wato ainihin binne a ƙasa, sai a tona ƙasa sai a binne shi. To shine nau'in sihiri na turabi kenan. Sannan sai nawa? Hawa'i ko? Sai hawa'i. Ita kuma hawa'i shine ha'un, ha ƙarama kenan, ba ha babba ba. Sai a duba sunan mutum akwai ha'un. Idan akwai ha'un, sai a duba sunan mahaifiyar shi akwai ha'un. In akwai, sai a zo a haɗa sihirin, sai a nemi guguwa. An fahimta? Irin guguwa mai juya wannan sosai, sai a jefa sihirin a ciki, sai guguwa ta tafi da shi, sai sihirin ta kama wanda ake buƙata ta kama. Ko kuma a wato ainihin a jefa da iska ake nema, sai a jefa, in ba iska ba zai ba. To sai nari, ita ce mafi muni kuma na wuta kenan. Shine za a duba sunan mutum akwai nunun. Idan akwai nunun cikin sunan mutum, sannan a duba sunan mahaifiyarsa akwai nunun. In akwai nunun a sunan, sai a hada. To in an yi sihirin, ƙonawa za a yi. Shine za ki ga irin sihirin da idan an yi ma mai shi, za ki ga mutum na zaune kawai zai riƙa jin jikin shi na ci kamar da wuta haka. Wata sai ta shiga kankara. Akwai matar nan taba ganin an mata irin wannan sihiri lokacin mu muka je muka yi ta ƙoƙarin mata magani a Kaduna. Idan ya tashi mata wannan sihirin, kankara ake ɗebowa a zuba a jikinta saboda irin azabar da take ji da ƙunan da take ji. Sannan in sun tashi irin sihirin, ba wai ma sunan kaɗai suke ta'allaka da shi ba. Duka wannan idan ya cika sharaɗin, sharaɗi na ƙarshe da suke nema shine za a nemo rigan da mutum ke sawa, ko a nemo hulan da mutum ke sawa, ko ɗan kwalin da ke ɗaurawa, ko kuma a je inda take yin kitso, gashin da ya zuba nata sai a ɗebo, ko inda mutum ke yin aski, gashin da ya zuba nashi sai a ɗebo, ko inda aka yanke mutum ƙumba, ƙumban da ya zuba ba sai a ɗebo, ko inda mutum ya taka sahun ya fito sai a ɗebo sahun. An fahimta? To in sun ɗebo wannan sahun, to shine sai a zo a haɗa abin da ake buƙata da shi. Ke yasa za ki ga wanda suke da wayo, in sun san cewa suna da ƙalubale a rayuwa, ƙalubale da yawa a rayuwarsu, akwai mahasada, akwai makiya, za a ga idan mutum ya je aski sai ya ce a tattaro mashi gashinsa gaba ɗaya ya zuba a leda ya je ya zubar. A to me ko kuwa hanyar lafiya a bita dawa. Ita ma idan ta je in an mata kitso za ta tattaro gashinta ta ce a zuba mata a leda ta kara gaba. Sannan barin irin kaya a waje haka ya kwana, shi ma yana samun taimakawa masa hirta su samu daman amfani da wannan domin ganin bayan mutum. To a taƙaice irin wa'innan abubuwa suke yi. Sannan duka wa'innan sihirorin da gaba ɗayan shi bai fayyuwa sai da aljanu. Ma'ana yarjejeniya ne ake yi da wa aljanu, sannan abin ya yi tasiri. An fahimta? Sannan dama Allah ya ce wa ma hum bidarrina bihi illa bi iznillah.
Ba sa iya cutarwa da shi sai da izinin Allah. An fahimta? Idan muka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nau'in sihirin da aka masa kuma ya kama shi shine sihiru ma'i. Nau'in sihiri ne na wuta aka yi na ruwa aka yi manzon Allah. Saboda a sunan manzon Allah mimin ya maimaito har sau biyu, Muhammadu. Sannan a sunan mahaifiyarsa akwai mimin guda ɗaya, Amina. To da aka yi sai aka je aka hada sihirin da aka yi, sai aka samo kum ɗin manzon Allah. Wani bai Yahudi ya samu kum ɗin, ya ciro wani silin gashi na manzon Allah sallallahu alaihi, sai ya hada sihirin, sai ya saka a tsohuwar rijiya. Da ya saka a tsohuwar rijiya, sai da ruwan rijiyar saboda bala'in sihirin ya koma ya baki kirin, saboda bala'in sihirin sai da jihiri ya jirkice. Su kuma wanda suke yin na turabi galibi in za su binne, to su kuma bokayen sukan ba su sharaɗin cewa galibi idan za su binne su samu kabari, sai a samu kabari a binne sihirin a cikin kabarin. An fahimta? To galibi idan an yi nasarar kuma ƙoƙarin warware sihirin, to a daidai wannan lokaci kuma in aka samu wanda aka masihirin aka samu ta yi magana ko yi magana, aljanan suka yi magana, to akan samu hanya ta bi ta farko da ake warware shi. Shi aljanan zai nuna inda aka ja ka binne sihirin. Zai iya faɗa ya ce waje kaza ne, ko kuma ya ce mu je in nuna muku da kaina. Ita za ta tashi yana jikinta da jita ta nuna wajen har a tone sihirin kuma a gani. An sha yin haka da yawa kuma ya bayyana. To amma hakan yana wahala gaskiya matuƙa ga wa'idda aka yi ma wannan sihirin. To shi kuma hanyar in an ma mutum akwai hanya biyu: da hanyar kar in an maka kar ya kama ka, da hanyar in ya kama ka ga yadda zaki ki warware. Hanyar da za a yi in an miki ba zai kama ki ba shine hanyar da muka faɗa ɗazu, shine in mutum ya yi sakaci, dan sihirin ma bai tasiri sai lokacin da aka lura ka gafala daga zikiri. Mutum ya gafala da karatun Alkur'ani, ya gafala da sallan jam'i akan lokaci, ya gafala da yawaita zikirin safiya da maraice. To a daidai wannan lokacin ne sai tasiri a jikin mutum. Ko kuma mutumin da ya zamanto yana zama cikin rashin tsarki, kamar macen da ta gama haila ko viki ba ta yi wanka da wuri ba ko janaba, a samu kaman awa ɗaya haka ko kuma minti 30 40 ana ta wasu abubuwan ba a je an yi tsarki ba. Daidai wannan lokaci kuma su dama in an riga an yi sihirin to sai ya shiga a daidai wannan lokacin saboda ƙofa ya buɗe. To in kuma ya yi tasiri, hanyar da ake bi a warware shi hanya ce na farko da imani da tawakkali. Sai mutum yana da kyakkyawan imani da yaƙini sannan yake iya warwarwa. In mutum bai da kyakkyawan imani da yaƙini ba zai warware ba. An fahimta? Dole mutum ya yarda cewa hakan ya faru da shi ne ta sanadiyar Allah ya ga dama ta jarabce shi. Na biyu kuma ya san Allah komai da abin da ya yi akwai farko kuma akwai ƙarshe. Sannan mutum ya cire gaggawan cewa zai warke yanzu, don wani yana iya ɗaukar shekara ɗaya ma baki warke ba. An fahimta? Ya danganta da ƙarfin sihirin da aka yi din. An fahimta? Hanyar da za a bi a warware shi shine idan akwai hanyar da ake bi a gano, don kin san mutane suna shiga sharaba shanu. An fahimta? Kawai da an ganki da wani sai a ce ai sihiri aka miki. Shi ya aka yi gane sihiri aka miki? Ita da ta faɗa cewa sihiri aka miki aka yi ta sani? Tana da ilimin sanin sihiri ne? Ta karanta ka'idojin alamun sihiri? Ba ta karanta ba. Kawai da an gani ya ce to wallahi sihiri aka miki. Ko kasuwanci kika aka yana ta fama ana ta lalace, sai a ce wallahi sihiri aka miki, wallahi na gaya miki sihiri aka miki. In kika zauna da dai ce ta gaya min alamomin sihiri, ba ta gaya miki ko ɗaya ba. Wanda dole dan mutumin da zai ce sihiri aka maka sai ya gaya maka alama, saboda akwai sign da yake bayyana. Wannan alaman na bayyana kai kasan sihiri ne. To a daidai wannan lokacin sai ya fara neman mafita. Hanyoyin karatun wayannan ayoyin da muka karanto suna daga cikin ayoyin da suke warware sihiri. Suna da yawa ayoyin da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma babban abin da ake amfani da shi shine ganyen magarya guda bakwai, wanda gashi ana sayarwa a duk da yanzu ba a cika samun shi ganyen magaryan ba yake irga guda bakwai ba. An gane? Sai dai mutum idan kin siya yana nan a leda haka, kamu haka ɗaya kin zuba a ruwa, sannan sai ki kamo har nawa, har bakwai. Yanzu ya zama bakwan da ake buƙata kenan. To daga nan ne sai a fara karanta ayatu sihir. Ayoyin suna da yawa, ba lokacin da za mu kawo su, da irin addu'o'in da za a karanta. To wannan ruwan in an karanta za a yi wanka, za a sha. Sannan in za a yi wankan ba a bayi za a yi ba, haramun ne a yi wanka da ruwan Alkur'ani a bayi. A waje mai tsarki za a yi, ko cikin ɗakin ki ko cikin uwar ɗakan ki ko falon ki. Sannan in an gama wankan da ruwan, Kar a yadda a zuba shi a wajen da ya zama waje ne najasa, sai a zuba shi a wajen da aka san ba najasa ba ne, sai a zubar. Amma idan aka zuba a waje mai najasa, ko kuma da aka tashi wankan tsarkin, wankan warware shi, sai aka yi a cikin bayi, ba zai warware ba, saboda an wulakanta wa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Za a sha, in an sha sannan za a yi wanka da shi. To wannan ya danganta da sihirin. Wani zai ɗauki wata 2, wani wata 1, wani sati ɗaya ma, wani sati 2 sai ya warware. Wani kuma zai ɗaukan shekara 1, yanayin girman abin da aka miki. Dan wasu sun tayi suna yi da gaske ne, saboda in za a warware za a sha wahala. An fahimta? To wannan yana daga ciki a taƙaice game abin da ya shafi sihiri, tunda wa'annan ayoyi sun taɓo na bayani game da abin da ya shafi sihiri, yasa da ce to baran taɓo bayani game da shi kafin lokaci yayi. Mai addu'a, lokaci yayi ko? Lokaci yayi. Akwai tambayoyi? Bari mu tsaya a nan jama'a, sai zuwa gobe in Allah ya kai mu. Akwai tambayoyi? O yau ba tambayoyi? To shikenan. Na baki fa. Wa alaikum assalam. A'a, ba za ta ƙara yin wani aure ba. Duk mijin da ta aura ya mutu, watakila ta yi haka ya kai sau uku ko sau huɗu. Akwai wanda duk wanda ta aura sai sun rabu ne, ma'ana duk wanda ta aura sai aure ya lalace, kuma ba dalili, kawai ba dalili haka zai lalace. Wannan shi ma jinnul ashki ne. Wanda kuma duk in ta yi aure mijin suke mutuwa, to sai ta yi bincike ta gano dalilin da yasa suke mutuwa. To galibi wannan mutuwan yana faruwa ne ta jinnul ashk. Wasu ma ba sa sanin suna da shi, amma bata sani ba, aljanun ne ke kashe shi. To saboda haka ba wai ba za ta sake ba, kafin ta yi din ta zamanto cewa ta yi magani sosai. Amma ba haka ba ta yi magani ba, to duk wanda ya aure ta ko ajali ya auren makansa. An fahimta? Irin matan da ake camfan su kenan, ake cewa duk namijin da ya aure su yana mutuwa, sai ake haramta auren irin wayannan matan sai sun samu lafiya. Wannan shine. Wa alaikum assalam.
Idan an ma mutum sihiri, wanda yana ganewa da kanshi?
Eh, ba zai iya ganewa da kai shi ba sai in yayi ma waɗanda suka sani bayani, dan shi ba zai gane ba tunda bai sani ba. Sai in yayi ma waɗanda suke sani bayani cewa yana gani, yana jin kaza, yana ganin kaza, to shi ne ake iya gano masa a ce sihiri ne. An fahimta? Yana daga cikin haka. Amma shi galibi sihiri yana bayyana ta fuskar muntsili a jiki, yana farawa da haka, da kuma yawan gane-gane a mafarki, da kuma yawan fushi ba dalili. Shi ma duk alama ce ta sihiri. Amma ya sihirin kala-kala ne, to ya danganta da wani iri aka wa mutum. Wannan kuma abota sanin shi ne su za su baki labarin wani iri aka miki, sannan ga hanyar da za a ba warware shi. Amma ba ke ne kawai za ki gano ke ce to na gano cewa sihiri aka ba, to ta ina kika gano? Ya ka kika sani? Kin san alamunsa ne? Ba ki sani ba. To ala ayi hal, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu yi taka tsantsan a kansu. Allah ya shirye da mu, kuma Allah ya tsare mu daga sihiri da masahirta. Shi yasa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar lokacin yana khalifa, shugaban kasa, ya rubuta leta zuwa ga gwamnoninsa cewa duk inda aka ga masihirci a kashe shi, saboda su ne ummul haba'is na dukkan musibin da ake fama da su a duniya. Rikicin siyasa, rikicin kasuwanci, rikicin mata da miji, mace-macen aure, wallahi galibi masihirta ne. To shi yasa da aka ɗauki matakin kashe su a lokacin, duk wanda aka gano masihirci ne kashe shi za a yi. Yanzu akwai ƙasashen da suna ɗaukar irin wannan matakin, kamar irin ƙasashen kamar ko Pakistan ne ko Indonesia ne, ƙasashen dai musulmai dai irin wayannan suna ɗaukan matakin duk inda aka ga masihirci ne kai, in bako ne kai a garin, to za a kore ka a garin, ka fita garin baki ɗaya. In kuma kai ɗan gari ne, to za a ma ɗaurar rai da rai har ka mutu kana prison, ko kuma a kashe ka. To wannan shine hukuncin sai an gansu. To kuma yau su masu sihirin yau kuma su ne manyan ƙasa ai. To ya za a masa hukunta su? Su ne manyan ƙasa, su ne manyan malaman da ake da su. Babu wani ɗan siyasa da baya girmama su. Baya ɗan siyasa yana ci ya shi ya yana son addini, sai dai in dai harkar siyasa bata taso ba, yana da wayannan malaman a gefe. Allah ta'ala ka shirya da mu. Wannan yana daga ciki. Shikenan ko? Wa alaikum assalam.
Wani mace ne mai ciki ta je asibiti aka mata awo, sai aka mata allura. Bayan
Gaskiya allura, malamai suka ce irin wa'annan alluran bai kamata a yi su ba. Alluran da za a riƙa bayyana test a baki. An fahimta? To irin wa'annan alluran kam gaskiya wasu na gani yana karya azumi. Saboda test din yanzu za ki ji shi a baki. Irin wannan allura in dai mace na azumi, ko dai ta aje azumin a mata shi, ko kuma ta bai sai ta sha ruwa. Amma allura normal allura wanda ba irin wannan ba, normal ne wannan, ba komai, ana iya yi. Amma irin alluran da har a iya jin test ɗinsa a baki, to gaskiya na gane irin allura gaskiya bai kamata ba. Sai dai ta aje azumin kawai. Allah ya shirya da mu.
Ta sha dai kawai fi sabilillahi.
Ta sha azumi ta biya ɗaya. Eh? Ɗaya ne ai bai da yawa. Haka ta sha azumi ta biya ɗaya. Saboda haka wannan shine da irin menene ko kwalli ne da ake sa ake ganin shi a waye a cikin kakinka haka da sauransu. Wasu dai suna ganin kai ba matsala kuma wannan. Alayi har an dai Allah da ya shirye da mu.
Malam, man baki fa?
Eh, ba komai shi ma ba haɗewa zaki ba.
Wani lokacin sai ka ji ɗan ɗanɗano ɗanɗano a
Sai ki furzar in kin ji ɗanɗano. Eh, sai ki furzar. Ya halatta mace ta ɗanɗana girki ma tana azumi, amma kar ta haɗe. In tana girki za ki iya ɗanɗanawa, ki ji ya ji gishiri ko ya ji magi. In ya zarce sai kira mana ya. In ya zarce sai kira ma, azumi ya karye. Amma dai an ce ki ɗanɗana, ke kuma da kika ji onga yayi yawa sai kika ce to bari ki zartar da shi kawai, kin ji daɗin girki. Ya halatta a ɗanɗana, amma bai halatta a ajiye ba. In kin ɗanɗana haka da kika ji dai da gishiri kamar ya ji ko bai ji ba, shikenan sai ki zubar. An fahimta? Amma ba za ki wa ba, ba za ki haɗiye ba.
Malam, kan mai ciwon ido bai halasta ya azumi ba?
Ya halatta mana. Mai ciwon ido me zai hana shi yin azumin ba da ya ji wuya ba? In ya ji wuya ya ga ba zai iya ba saboda sha magani ya samu zaman lafiya, shikenan. An fahimta? Eh, ya ji wuya shikenan. Wannan kawai shine, wallahu ta'ala alam. Wato abubuwan da ya halatta a azumi ko da mutum na yin shi, kaman brush, ya halatta mace ta yi, ya halatta mutum ya yi brush na azumi. Amma ya yi takatsantsan wajen ba irin wannan masu yin brush ɗin nan har makogwaro ana gogewa ba, ana kaman za a amai, ana oh za a amai. To ba irin wannan ba. Wannan kam in kika je kika yi ke kika sani. Kada ma ki zo ki tambaye ni fatawa, azumin ki ya kare. Don kin hahaɗe abubuwa. An fahimta? Da ka sa ko rera brush da kasa zai kashe kai shi. Wala Allah ka baki udab saka kenan. Brush ya halatta, asuwaki ma yawa ya halatta kan mutum da ya haɗe. Sannan ya halatta idan kika ji kishin ruwa yayi kishi, bugu yayi bugu, rana yayi rana, baki ya bushe, ki zuba ruwa a bakin ki kuskure ki zuba ki samu sauƙi, ya halatta. Amma ba tare da kin haɗiye ba. Kuskure ya kai zaki yi, ana samun sauƙi yayi. In mutum ya zuba a baki ya kuskure, zaki ga ya dan jika bakin, zai samu sauƙi saboda a baki ya bushe yanzu. An fahimta? In kuma kika je kika haɗiye, ki biya ɗaya. Wannan kuma ya rage naki. Eh, ko mai ɗaci ne. Amma dai kadda yake wa ki haɗiye. In kin gama ki kuskura bakinki. Ake cewa to danshi danshi ruwan ba komai, shi kuma danshi danshi ruwan ko kin haɗe danshi danshin da ke bakinki na ruwa bai karya azumin ki ba. Eh, amma ba wanda zaki rage ba suwai ba. Ba wanda zaki rage ba. In an ce danshi danshi, wata ta iya kwansa ta rage shi a gefe da ce shi ba ai danshi ne sai ta haɗe. Wato abin da ba zai iya koruwa ba, zaki mutum ma zai iya makilin. Idan kai makilin dole zaki ga in kin gama kuskura baki zaki riƙa jin zaki zakin ai. Shi ma wannan ba komai. Ko ta ya ba komai. An fahimta? To me zai kara miki? To wannan shine gaskiya abin da ya ta'allaki wa ya ta'allaki azumi. To haka sai an kula, sai an kiyaye. Allah ta'ala ka shirye da mu. Haka nan za mu tsaya sai zuwa gobe. Mutane ba kwa zuwa tafsiri da wuri ba. Yanzu kun maida mana tafsiri kusan 9:30, kuma 9 ya kamata. Haka a kuyaye da lokacin da ake zuwa. An fahimta?
To shikenan, nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mini da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabe